Shi'a wanda ya ɗan yi wasu maganganu na shirme, na rashin ilimi, na rashin adalci zuwa ga Ahlus sunna kan abin da ya shafi haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma fifikonsa akan bayi baki ɗaya. Saboda haka jama'a, zan so a ce na sa wannan sauti sannan in bi kan gaɓar ɗaya bayan ɗaya, in bi ta kansu domin mu haska ma jama'a abubuwa wanda ba su fahimta ba dangane da wa'innan mutanen. Wannan bayani nashi, kun san mu Ahlus sunna a koda yaushe duk abin da za mu gina shi, muna gina shi ne akan ilimi, muna gina shi ne akan ƙa'ida ta doron Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya sauka daga doron Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da za a yi ma accepting nashi a matsayin shari'a ko addini. Saboda muna jira sai Allah ya mana umarni, sai kuma shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni, sannan za mu wato ainihin yi addini da umarninsu. A ƙa'ida Allah yana faɗi cikin Alkur'ani cewa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu biyu, wa ma nahakum anhu, da abin da ya hane ku fantahu, ku hannu. To da abin da ya zamanto cewa Annabi bai ba da ilimi a kansa ba, Allah bai ba da wani ilimi game da shi ba, shiru a kan shi da tsayawa kan abin da yake ne muke da ilimi a kan shi ya fi alheri. Domin ba da fatawa kan abu ko kuma ba da hukunci kan wani abu da baka da ilimi a kai, to yakan haifar maka da mas'aloli masu yawan gaske, saboda duk abin da zaka faɗa na addini ana buƙatan ka tsayar da dalili wanda yake kan doron littafin Allah da sunnan Annabi. Kuma kowa ya san cewa wannan ra'ayin da kuma wannan aƙidar ita ce aƙidarmu, ita ce manhajinmu da muka tsaya a kai, shine ba za mu yi addini ba sai da abin da Allah ya tsara da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara. Domin yana daga cikin ka'idar yadda da Annabi, wa Allah yu'badullah wa Allah yu'badullahu illa bima shara'a. Ba za a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Saboda haka za ku ga galibi Ahlus sunna suke tsaya kan wannan jadda ɗin. Wayanda suka sauka daga kan wannan tafarkin za ku same su ba su damu da wannan ba, duk abin da suke ganin a tunaninsu ya masu daidai, to sai su ɗauko shi su tsara shi zama a matsayin addini. Wannan shi ne. Yanzu akwai maganan da shi ya ɗauko wannan mutumin, wani ɗan shi'a ne, duk da ba zan iya sanin sunansa ba, amma na ga wannan karatun a shafin Kibla FM yana raddi zuwa ga Ahlus sunna, yana cewa sun ce Annabi ba shine fiyayyen halitta ba. To shin wannan maganan nashi da ya tattaro ta ya zo da ita akan batun maganan cewa Annabi ba fiyayyen halitta ba ne, a afdalu khalqillah, man huwa afdalu khalqillah? To duk wannan abubuwan da kewaye kewaye za ku ji bayanai, kuma za mu ji inda ya je kewaye ya zo, sannan mu ɗau gaba ba gaba mu ba shi amsa da ire-iren su wa'inda suke da irin wa'innan tunanin aka halasta da na san irin wa'innan abubuwan zuwa ake a gaya musu. Domin na san musamman irin wasu 'yan bida'a da sauransu ba su san ma da irin wa'innan abubuwan ba, domin da sun san da shi za su ɗauko shi. To kafin ma a ce sun san da shi, mu mun san da shi, sannan muna da amsoshin da za mu ba su kan wato ainihin irin wa'innan ƙalubalanta da suke ma Ahlus sunna. To wannan mas'ala akwai buƙatar mu bar wannan ku da sautinsa ku ji abin da yake cewa, sannan sai mu bi mas'alar ɗaya bayan ɗaya mu daddake ta yadda ya kamata insha Allah.
Na yi magana nake cewa ita wannan mas'ala ɗin ta a ce shin wannan annabin ya fi wannan ko kuma a'a waye fiyayyen halitta. Muka ce al'ummar musulmi tana kar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine fiyayyen halitta. Amma sai aka samu wasu malamai na makarantar Ahlus sunna, kuma ku riƙe wannan maganar, hatta da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna da suka ce eh annabi shine fiyayyen halitta, suka ce ba su fa da dalili ƙarara da ya ce annabi ne fiyayyen halitta, amma dai sun ɗan kalli wasu riwayoyi da aka Allah ya ta faɗa falala ta manzon Allah, ya ta faɗa falaloli na manzon Allah, da suka tattara waɗannan riwayoyin sai suka ga cewa to ya kamata wanda ya tattare waɗannan abubuwan ya zama ya fi dukkan halittar Allah. Wasu kuma daga ciki suka ce, ma ina gaya muku malaman ahlus sunna, wasu kuma daga cikin malaman ahlus sunna sai suka ce a'a, mu ba mu da dalilin da ya nuna cewa annabi shine fiyayyen halitta. A cikin wannan tambaya da aka yi wa Ibnu Uthaymin a cikin akwai littafi nasu Liqa'atul Babil Maftuh. A wannan abin nan ɗin a tambaya gashi nan namba 54 kenan, suke masa tambaya cewa wai ya ji wasu malamai a jami'a suna cewa bai cancanta a ce annabi shine fiyayyen halitta ba saboda babu dalili, kuma sufaye su ne suke faɗar wannan. Amsar da ya bayar ce al-mashhuru inda kathirin min al-ulama'i itlaqu hadhihi al-ibarati anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama afdalul khaliqi kama qala an-nazzam ko kuma kama qala an-nazim. Yace abin da yake ya shahara a wajen malamai suna sakin wannan magana su ce ficin halitta, kamar yadda Nazim wani mai waƙa ya ce wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Suka ce mawaki ya faɗi wannan ma, amma ba wani lakin, amma me ra'ayinka kai Ibn Uthaymin, shin annabi shine fiyayyen halitta? Yace lakin al ahwaq, yace abin da ya fiye maka wal aslam, abin da zai fi kubatar da kai a addinin ka, an naqula Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa a cikin komai, shine fiyayyen halitta. Yace babu wannan dalilin har izuwa lokacin da yake magana ba shi da wannan dalilin. Yace in ka ce ai Allah ya ce yau a taƙaice kenan. Don haka sai yake ta a ƙarshen tsallake yake ta lakinnal istidlala. Nam a ƙarshe yake cewa innamal aslamu annal insana fi hadhihi al-umur yataharra ma ja'a bihi an-nas. Yace abin da ya fi ma kada ka ce annabi ne fiyayyen halitta saboda ba dalili. Baya ga mutane, daga cikin mutanen nan akwai annaba, ce ba dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen. Alamatu Buti, babban malami a Suriya, da yake masa raddi akan ya ce za a yi tawassuli da annabi saboda annabi ai shine, in ba kai tawassuli da fiyayyen halitta ba da wa za ka yi? Sai wannan sai me yake ce masa? Albani yake masa raddi yake cewa wai faɗa anna doktora da'a annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiq. Yace Dakta yayi da'awa cewa wai annabi shine fiyayyen halitta inda Allah, a wajen Allah, alal itlaqi, a sake gaba ɗaya. Yace wa hadhihi aqidatu, yace wannan aqidar kace wai annabi shine fiyayyen halitta, yace la tathbutu indahu, ba dalili, bata tabbata a wajensa ba. Illa ba za ta ba kuma yadda za ka tabbatar da yace ce illa bi nassin qat'i, sai inda wani nassi yankakken nassi qat'i thubut, wa ma'ana sai da wata ayar Qur'ani ko da wani hadisi mutawatiri. Dan Allah yanzu nan fa muka gama faɗa, suka ce Abubakar shine khalifan annabi, kuma ta tabbata shine khalifan, imamancin sa ya tabbata, amma suka ce annabi bai faɗa ba. Ko da kuka gina wannan aƙida sai na dan an cewa annabi fiyayyen halitta sai ka ce wai a kawo dalili kazi, kai da dalili kazi ka ce Abubakar shine khalifa. Ya ce sai ya tabbata da dalili kuma qad'iyyu dilala, sannan ma'anarsa ta zama ƙarara ta nuna cewa annabi shine fiyayyen halitta, wace ce sannan za a karɓa. Wanda kuma aqida Albani cewa in dai hadisi guda ɗaya, hadithul ahad, dukkan malaman hadisi sun san hadithul ahad ba qat'iyyu sudur bane, zanniyu sudur ne, ba qat'i bane kamar yadda ya da da'awa yace za a iya gina aqida da hadithul ahad. Amma shi yanzu saboda an gaya manzo Allah wai ya ce sai an kawo hadisi qat'i, qat'i ma'ana ko dai Qur'ani magana qat'i, ko dai Qur'ani ko hadisi mutawatiri, kuma ma'anarsa ta zama ƙarar an ce annabi shine fiyayyen halitta. Da haka a gurinsa ga ai ya faɗa ya ce ai ayatun, ai bi ayatin qat'iyyatin dilala, ko dai ka zo da aya wacce kuma ma'anar ta ƙarar take ta ce annabi fiyayyen halitta, ko kuma au hadisin mutawatirin qat'i dilala, ko ka zo da hadisi mutawatiri wanda ma'anarsa ƙarar take yankakkiya ce.
Sai ya ce fa ainan hadha nas, ya ce ina wannan nasin? Babu aya, babu riwaya da ta tabbatar yuthbitu kaunahu sallallahu alaihi wasallama afdalul khalaiqi inda Allah al idrak. Yace babu dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen halitta yanke a gurin wa Albani. Har yau kuma suna al'allamatul Albani. Daga kai magana al-Albani, an ka ce Albani bai daidai ba, kaman ma ka ce manzo Allah, kaman ka fita daga musulunci ma. Sai ya ce wannan magana din da Albani yana so ya ce wannan maganar da ya faɗa, wa ma'lumun anna hadhihi al-qadiyyati mukhtalafun fiha bayna al-ulama'i. Yace wannan magana a cewa annabi shine fiyayyen halitta ko ba shine fiyayyen halitta ba, yace malamai sun yi saɓani. Wa tawaqqafa wa qad tawaqqafa fiha al-imam Abu Hanifa. Abu Hanifa ya rasa ganewa shin annabi ne fiyayyen halitta ko ba shine fiyayyen halitta ba, don haka sai ya ja bakin sa ya shiru. Haka yake faɗa. Shi ya ce wa man sha'a, in kana son ka ƙarin bayani ka je ka duba wani littafi da ya ta haƙiƙin littafi Sharhul Aqida Tahawiyya, cewa a gurinsa lallai annabi babu dalilin da ya tabbatar da cewa shine fiyayyen halitta. Abin da yasa na kawo wannan, idan a ce wani ya fi wani ko ga wani ya fi annabi fifiko, kun ga yanzu annabi ya fi sauran annabawa a wannan magana, ya fi mutane, amma fa za a iya samun wani wanda ba mutum ba, ba mutum ba ne, kuma ba annabi ba ne, zai iya fin manzon Allah, saboda a gurinsu suka ce ba dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen halitta. Alal aƙalli mun ji magana manya-manyan malamai guda biyu, kuma suka ce ma ba ma ra'ayinsu ba ne su kaje, kamar yadda wannan Albani ya faɗa. To idan haka kafirci ne da cewa za annabi ba dalilin da ya tabbatar da shi ne fiyayyen halitta, yaushe kuma za ku zo muƙaddara idan shi a gaba ɗayansu suka ce imaman Ahlul Baiti sun fi sauran annabawa, Imamu Ali ya fi sauran annabawa. Idan kafirci ne, ku ku fara zama kafirai, tunda kun kaddara cewa wani abu wanda ba ma mutum ba zai iya fin manzan Allah, saboda ba dalili akan cewa manzan Allah ya fi kowa. Na yi
Wayannan maganganun kun ji yadda ya kawo su a dudunkule, na ga karatunsa na wajen minti 9 da saƙon 26 a kan rikicin waye afdalul khalqi. Annabi akan cewa annabi ba shine afdalul khalq ba. To a takaicen taƙaice, abin da nake son bayyana ma jama'a, ina so zan bayyana mutane, ina ga abubuwa kaman guda huɗu, domin ya kawo wasu nuqubat da ya kamata a ce na yi magana a kai. Wannan maganan da ya ɗauko ta, na ga ya fara da Sheikh Usaimin, sannan ya duro kan Albani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine afdalul khalq ba. Na farko, Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani, ya ce wala taqaf ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya, kakka tsaya ka doge akan abin da baka da ilimi. Lalle ji da gani da zuciyarka da duk abin da kake yi abin tambaya ne a wajen Allah. Ma'ana duk abin da ka tsaya akai ka ba da ilimi akai, to ko shakka babu za ka zo ran kiyama ka kare kanka. To tun kafin ka je kiyama akwai bukatan ka kare kanka tun daga nan duniya, ka zama kana da dalilin ka akan haka. Yanzu misali, idan muka ɗauko sallah, idan na tambayi kowane irin musulmi na ce me dalilin ka na yin sallah, za ka ce min Allah ya ce wa aqimu salata, ku yi sallah. In na tambaye ka azumi, haka za ka min aya. In na tambaye ka hajji, za ka min aya, za ka min hadisai, za ka min asar, za ka min abubuwa na ilimi masu yawa. Kuma duka wannan ilimin manhajin talaqqi a wajen duk musulmin kirki, manhajin talaqqi a wajen duk musulmin kirki shine amso shari'a ta fuskan Qur'ani da Sunna, shine mai aya ta faɗa, sannan mai hadisan manzo Allah suka zo suka faɗa. Shine manhajin talaqqi. Zai zamanto cewa duk abin da Qur'ani bai magana akai ba, kuma hadisi bai zo da shi sarihi ƙarara ba, to baka da dalilin da zai sa kai fatawa akan wannan abin. Koda kuwa kana ganin kamatan yin haka, kaman abu ya kamata a ce ya zama haka, to ba kai ne zaka nuna ma Allah ya kamata ba, Allah ya fi ka sanin haka. Kuma ba wai Allah wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai manta ba.
Ba mai mantuwa ba ne kuma. Saboda haka duk lokacin da Ahlus sunna suka yi wani tahaddi, abin da nake bani mamaki da yan biɗa da ire-iren yan shi'a shine madadin idan an ce babu abu, madadin ka zo ka ce gashi kai ka kawo sannan sai ka yi naƙadin, a sai ka yi ta ƙoƙarin kushe ko kuma aibantawa ko kuma ƙure wanda yake da dalili ko kuma yake cewa ka kawo mashi dalili akan haka. Yanzu ka'ida yadda ya kawo, tunda ya kawo a bayani akan cewa su Usaimin sun ce ba su san wata aya ko hadisi da ya tabbatar da sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdul khalqi ba. A idan ka tashi a zuwa zaka yi da shi sai ka ce gashi idan ka fara kawo. Yanzu misali ni idan na zo na ce maka, a misali ɗauki maulidi, in ce ni maulidi biɗa ne, ba za ka zo ka yi ta rigima ba ne ka zo ka ce wai ba a san annabi. A kawo dalili za ka yi tukunna. Bayan ka kawo dalili ka tabbatar da shi, to sannan sai ka zo ka kore duk abin da, domin ba zai yiwu ba, domin ana dole a kawo annafi. Domin ka misali ka ɗauki kalmar la ilaha illallah, sai da Allah ya fara kawo nafiyun sannan ya kawo isbat. Domin da ya ce kalmar la ilaha illallah, babu abin bautawa, kaga kawo sai kawo la ilaha, sai kawo nafiyun, sai ce illallah, sai kawo ithbat, sai tabbatar. To kaga kenan duk abin da zaka kawo na shari'a, in zaka kore shi, to lalle ka kawo abin da zai tabbatar da shi. Domin don nan dai yana kokkore bayanan su ne, wanda zan zo in karanto bayanan sai mu zo mu je haƙiƙanin su abin da suka faɗa, shin haka ne? Shin haka ne abin? To dole sai ka kawo dalili tukunna, sannan ka kore, sai ka kore, bayan ka kore to kawo dalili. To nan duk ya gama korewa a minti 9 da sakan 27 bai kawo dalili ba. To kamata a ce karatun gaba ɗaya yadda ya yi shi ya kawo dalilansa. Sun ce ba su samu aya da hadisi ƙarar da ya nuna cewa annabi shine afdalul khalqi ba. To sai ka ce to ga ayar ga hadisin, shikenan. Watakila su ba su gani ba ne, kai ka gani, sai ka kawo. Amma ba wai ka zo kai ta hayaniya mutum kana so bayan ka san muna da aqida namu ta Ahlus sunna fa, Allah ya fi ka sanin annabin nan, annabin nan ya fi ka sanin kansa. Tunda wannan aqidan namu muna da manhajut talaqqi wajen an so zance, ba wai bisa tunanin mu ba ne za mu kawo mu ce ya kamata, saboda Allah ya fi mu sanin ya kamata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin ya kamata. To a cikin wayannan bayanan nasa ya kawo bayani akan maganar Usaimin cewa a cikin Babul Maftuh fi liqahat, cikin wato ainihin wanda Sheikh Usaimin ya kawo shi fi liqa'at babul maftuh, ya kawo wani bayani wanda Sheikh Usaimin yayi bayani akan, ya ce al-mashhuru inda kathirin min al-ulama itlaqu shine anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi. Abin da ya shahara a wajen malamai alal itlaqi akan magana wacce take yankakkiya, itlaqi shahara daban fa tabbata daban, shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta. Sai ce lakin ya kamata mutane su yi adalci a lokacin da suka saurari bayanin wani malamai ko suka karanta bayanin wani malami, domin a nan ni ban ga abin da zai saka zargi Usain ba, saboda shi zaka je abin da yake kawowa, saboda shi yana tsayawa ne kan abin da Allah ya bashi na ilimi, kuma duk abin da Allah ya baka na ilimi ka tsaya a daidai wajen, kamar yadda Allah ya tambayi mala'iku suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ku gaya mun sunayen, suka ce ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu ya Allah. Wannan shine ka'idan abin da ya shafi addini. Duk abin da baka da ilimi akai ba za ka yi fatawa akai ba. Domin yanzu an zo an tambaye ka an ce ka kawo aya ƙarar ta ce annabi shine afdalul khalqi, baka da ayar. To kuma rashin kawo aya shine tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ne, ba shi ba ne. To saboda haka nan da ya faɗa yake cewa Abdul lakin al-ahwat wal aslam an naqula, sai dai ce abin da yafi dacewa ya kuma fi zama aminci a gare mu shine an naqula Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidu walad Adam, shine mu ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban wato ainihin ‘'ya'yan annabi Adam. Me yasa Usaimin ya faɗa haka? Saboda akwai dalili. Wa afdalul bashar, abin da yafi dace a mace annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban ‘'ya'yan annabi Adam, sannan kuma shine mafificin mutane. Wa afdalul anbiya, sannan shine mafificin annabawa. Duka wannan Usaimin ya kawo wannan bayanin, amma kaga duka sai dinga skipping skipping yana gudu saboda ya isa inda yake so ya isa.
Sai ce wa amma ashbahu zalika wa au, sai ke ce au ma ashbahu zalika, ya ashbahu zalika tiba'an lima ja'a bihi nas, ko kuma abin da ya kama da haka ga abin da nasi ya zo da shi. Shine abin da nake so mu koma zuwa gare shi. Me nasi ya zo mana shi, sai mu tsaya a nan wajen. Baya halatta mu mu tsara ma kanmu abin da Allah bai tsara mana ba. Baya halatta mu faɗa abin da in an tambaye mu dalili akai mu kasa kawo dalili. Domin gashi ya ce ittiba'an lima ja'a bihi nas, wanda bin abin da nasi ya zo dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce walam a'lam ila sa'ati hazihi anna ja'a anna nabiy sallallahu alaihi wasallama annahu ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi. Sai ce hatta zuwa ga yanzu, har yanzu ban samu ba cewa wani nassi ya zo cewa annabi shine mafifitin halitta mutlaqan fi kulli shay'in, cikin dukkan abin da Allah yake da shi. To kan gani? To saboda haka idan kuka duba wannan abin da kyau, maganar Usaimin tana kan hanya. Sai ce shi bai gani ba. To tunda ya ce bai gani ba, a matsayinka na ɗan Shi'a sai ka ɗauko, sai ka kawo, sai ka ce gashi. Kai Usaimin ka gani ba, to gashi. Ko Ahlus Sunna ba gani ba, to gashi. A'a, sai ka zo akan naƙadi, kuma naƙadin baka kawo abin da ya maye gurbin ba, sai ka bar wajen blank, empty. To ya zame? Har yanzu dai ka bi mu a duhu. Har yanzu ka bi mu a duhu. Domin gashi sai ce afdal, ya ce walam a'lam ila sa'ati hazi annahu ja'a anna nabiy sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi mutlaqan fi kulli shay'in, fal aslam anna al insana fi hadhihi al umma yataharra ma ja'a bihi an-nass. Abin da yafi dacewa, in ji Usaimin, shine mutum ya kintaci abin da nasi ya zo da shi ya tsaya akai. Menene nasi ya zo da shi dangane da annabi da matsayinsa, sai ka tsaya a nan wajen. Akan me za mu ƙirƙiri wata matsayi wanda Allah bai bashi ba? A antum a'lamu amillah? A antum a'lamu amillah? To ku duba ku gani. Sai ya ce mathal law qala qa'ilun hal faddala Allahu bani adama umuman ala jami'il makhluqat? Qulna la. Yanzu da misali da wani zai zo ya ce annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah ya fifita shi akan dukkan halittu, sai mu ce a'a, li'anna Allah ta'ala qala, saboda mu abin da kawai Allah ya baya mana shine walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Yace abin da za mu iya faɗa a nan wajen shine Allah ya ce walaqad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama annabi Adam cikin suratul Isra aya ta 70, wa hamalnahum fil barri wal bahri, gashi nan sai ce wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin. Daidai wannan kan gabar wa faddalnahum ala kathirin, sai muka fifita su ala kasirin akan mafi yawa mimman khalaqana tafdila, daga cikin wa'inda muka halitta. Kaga bai ce duka ba. Lam yaqul ala kullu man khalaqana, anan Allah bai ce akan dukkan wa'inda muka halitta ba, sai ce ala kathirin mimman khalaqana, sai mu tsaya nan. Ba za mu ce annabi Adam ya fi dukkan halittun Allah daraja ba, tunda shi Allah ya ce mimman khalaqana, ala kathirin mimman khalaqana, daga wasu shashe. Kaga min akwai wadda take zuwa jinsiya li'almin, wato littabi'idiyya, akwai wanda take zuwa jinsi. Daga cikin wa'inda muka halitta tafdila, fifitawa. To kaga anan walam yaqul ala kulli man khalaqana, bai ce akan dukkan wa'inda muka halitta ba. To anan sai ka zo ka kafa kai rigima ka ce ya za a ce annabi Adam bai fi dukkan halitta ba? To ina dalilin ka bayan ga abin da Allah ya faɗa? Shin za mu tsaya akan abin da Allah ya faɗa ne, ko kuma za mu bi naka ne akan cewa bai kamata ya zama kaza ba, ya kamata ya zama kaza ne? Shine abin da ya kamata mutane su riƙa duba. To idan kuka duba sai ce famislu haza al-itlaqat yanbaghi al-insan an yataqayyada fiha bima ja'a bihi an-nass. Ya kamata ga mutum ya ƙayyade akan abin da nasu ya zo faqat kawai, wala ya ta'adda, ba zai riga yin ta'addi ya wuce iyaka ba. Walhamdulillah nahnu na'lam anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyina, amma dai mun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakan annabawa baki ɗaya, saboda Qur'ani ya gaya mana haka. To abinda Qur'ani ya gaya mana da shi zamu yi amfani, ba abinda tunanin ka ya bamu ba, tunda ya ce makana Muhammadin aba ahadun min rijalikum, sai ce walakin rasulullahi, sai ce wa khataman nabiyina.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba baban kowa ba ne a cikin ku, shi ba baba ba ne a gare ku, face shi manzo ne, dan sako ne, kuma cikamakon annabawa. Yanzu idan ka zo ka ce mana annabi shine cikamakon annaba, ba mu da shakka saboda Qur'ani ya bayyana mana. Wa ashraf, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafifici wanda ya fi kowa ɗaukaka. To muna da irin wannan dalilin. Ta amma dalili kan abin da Abu Usaimin ya kawo, to ce to a nan sai ya ce dan da ya zo uku ka gabar da ya zo sai ya ce wa qad tawaqqafa fiha Imamu Abu Hanifa, wai Imamu Abu Hanifa ya rikice ya rasa ganewa. A'a, wannan tawaqqufin ba wai magana ya rasa ganewa ba ne, a'a, shi dai yayi gum da bakinsa bai ce komai ba, amma sai ka ce ya rasa ganewa. Saboda haka irin wayannan abubuwan babu dalili akan mutum ya zo ya ringa ba da ilimi a bisa rashin dalili, ya ce wa kuma ilimi yake bayarwa. To amma a nan idan kuka duba tawaqqufi wanda ya zo cikin tafsil wanda ya zo cikin Imamu Abi Ja'far Tahawi da Abi Al-Hanafi rahimahullah, ya yi bayani wanda a ciki da ya zo ya kawo bayanin. To ina ga idan kuka duba wayannan bayanan, ko a nan aka tsaya, za ku ga dalili ya tabbatar mana akan cewa dole mu tsaya akan abin da nassi ya zo da shi da abin da shari'a ta zo mana da shi. Ba za mu zo mu ɗauki wani magana akan rashin dalili ba. An fahimta? To ya yi bayani akan shi ma Albani ya kawo, wanda shi wannan maganan na san ta kewaye maganan hatta maganan Albani dan. To amma abin da zai baka mamaki, maganan da ya yi na ƙarshe, wanda ita ce yake cewa, bari ɗan ƙara kunnawa ku ji.
Na yi magana nake ce ya faɗa ya ce ai ayatun, ai bi ayatin qat'iyyatin dilala, ko dai ka zo da aya wacce kuma ma'anar ta ƙarar take ta ce annabi fiye halitta, ko kuma au hadithin mutawatirin qat'i dilala, ko ka zo da hadisi mutawatiri wanda ma'anarsa ƙarar take yankakkiya ce. Sai ce fa ainan hadha nas, ya ce ina wannan nasin? Babu aya, babu riwaya da ta tabbatar yuthbitu kaunahu sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiqi inda Allah hal idrab. Yace babu dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen halitta yanke a gurin wa Albani. Har yau kuma suna al'allamatul Albani, daga kai magana al-Albani, an ka ce Albani bai daidai ba, kaman ma ka ce manzo Allah, kaman ka fita daga musulunci ma. Sai ya ce wannan magana din da Albani yana so ya ce wannan maganar da ya faɗa, wa ma'lumun anna hadhihi al-qadiyyati mukhtalafun fiha bayna al-ulama'i. Yace wannan magana a cewa annabi shine fiyayyen halitta ko ba shine fiyayyen halitta ba, yace malamai sun yi saɓani. Wa tawaqqafa wa qad tawaqqafa fiha al-imam Abu Hanifa. Abu Hanifa ya rasa ganewa shin an
To kun ji yadda ya kawo tawakkufin Imam Abu Hanifa, sai ya ce Abu Hanifa ya rasa ganewa. Saboda haka kun ga abu ne wanda yake da hatsarin gaske mutum ya zo ya ringa irin wa'innan surutan da sunan ilimi. Tsakani ga Allah, da abin da zaka zo ka kore shi akwai bukatan ka kawo dalili. Shi wanda ya ce maka shi ai ba ya zo yana inkarin falalan manzon Allah ba ne, dukkan su ba mai inkarin falalan annabi. Domin shi annabi ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an qad farada ad-din al-qawim sannahu, kamar yadda mai ishirini ya kawo. To amma duka suna bayani akan abin da ba su da ilimi akai. Tunda sun faɗa sun ce ba su da ilimi akai, to kai da kake da ilimi akai sai ka ɗebo ka kawo ka ce ga abin da kai kake da shi akan, sai ka kawo dalili, sai mu ƙara kakaf ɗinmu. Amma ba dalili da ka cikin Qur'ani, cikin sunna, ba ka kawo aya ko ɗaya ba wanda yake tabbatar da abin da mu muke nema, domin nema ake yi. Domin shi abin da Usaimin ya faɗa shi ba bai gani ba, bai gani ba, to sai ka kawo. Wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta.
Fiyayyen halitta ko ba shine fiyayyen halitta ba, don haka sai ya ja bakin sa ya shiru. Haka yake faɗa. Shi ya ce wa man sha'a, in kana son ka ƙarin bayani ka je ka duba wani littafi da ya ta haƙiƙin littafi Sharhul Aqida Tahawiyya, cewa a gurinsa lallai annabi babu dalilin da ya tabbatar da cewa shine fiyayyen halitta. Abin da yasa na kawo wannan, idan a ce wani ya fi wani ko ga wani ya fi annabi fifiko, kun ga yanzu annabi ya fi sauran annabawa a wannan magana, ya fi mutane, amma fa za a iya samun wani Wanda ba mutum ba, ba mutum ba ne, kuma ba annabi ba ne, zai iya fin manzon Allah, saboda a gurinsu suka ce ba dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen halitta. Alal
Ba wanda ya faɗa haka, shi ya ɗauko wato ainihin magana ya ce mu ne muka ce akwai wanda zai iya yiwa a samu wani ya fi manzo Allah. Wannan shi ya faɗa, ba inda wani malami ya faɗa cikin littafin sai ce ana iya samun wani wanda zai fi manzo Allah. So dai sun ce har yanzu ba su ga nassi wanda Allah ya bayyana haka ba, shikenan sai a bar shi a yadda yake. Abinda nassi ya zo da shi sai a riƙe shi. Domin Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Maganan Allah za mu bi ko kuma rigingimin da kake ƙoƙarin tayarwa? Abinda annabi ya zo muka da shi, nassi ya zo mana ya tabbatar da annabi yana daga cikin khataman nabiyyin, sannan yana daga cikin mafificin annabawa, yana daga cikin kuma shugaban mutane baki ɗaya. Abinda nasi ya zo mana da shi mu takaita a kai, abin da nasi bai zo mana da shi ba khalas mu yi shiru. Kamar yadda ka faɗa ka ce Imamu Abu Hanifa ya yi tawaqqufi, to tawaqqufin Imamu Abu Hanifa shine shirunsa a kai, ma'ana shiru yayi tunda bai da dalili bare ya shiru. To idan da kai ma zaka zama ma kanka zaman lafiya da abin da ya dace da shirin kai, saboda kai ma baka dalilin har yanzu baka kawo ba. Sannan ka tabbatar yin ƙarya ne ga Allah, domin gashi Allah yana ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kaziban. Wa ya kai zaluncin wanda ya kirkira ƙarya ya dangana ma Allah? Shine fa ka faɗi magana, domin babban abin da ke kawo halaka qaulun ala Allah bi ghairi ilm, kai magana game da Allah ba tare da kana da ilimi ba. Ya zamanto kana da ilimin da zaka kare kanka duk abin da zaka faɗi. Shi fa shari'an nan ba abin wasa ba ne, addini ba abin wasa ba ne. To kuma ba wanda ya faɗa cewa tunda babu nassin da ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi, to me ya kamata mu yi? Sai mu shiru tunda ba nassin, sai ran da nassi ya bayyana ma. Kuma ba ran da nassi da ta bayyana tunda abu wahayi ya yanke. Abin da ya takaita mana ba wani abin da za a tsaya ana rigima ba ne, ana kafirta wani akai. Shine magana. To wannan maganganun da suka yi ban san inda ya je ɗauko shi ba cewa mun ce a ko zai iya yiwuwa a samu wani ya fi manzo Allah. Ba mu san da aka ɗauko wannan maganan ba. Shi inda ya sani, inda ya faɗa yana faɗi da bakinsa, ya ɗauko inda aka faɗa. Ka kakaf ɗinsu na karanto muku maganar Usaimin da ya ɗauko ta ƙarya ya je juya ta ya murɗa wuyan. To ga yadda na ɗauko na maku na fassara muku yadda ya kamata. Gata. To wannan shine, bari mu sake sakinsa.
Akalli mun ji magana manya-manyan malamai guda biyu, kuma suka ce ma ba ma ra'ayinsu ba ne su kare, kamar yadda wannan Albani ya faɗa. To idan haka kafirci ne da cewa za annabi ba dalilin da ya tabbatar da shi ne fiyayyen halitta. Yaushe kuma za ku zo muƙaddara idan shi a gaba ɗayansu suka ce imaman Ahlul Baiti sun fi sauran annabawa. Imamu Ali ya fi sauran annabawa. Idan kafirci ne, ku ku fara zama kafirai, tunda kun kaddara cewa wani abu wanda ba ma mutum ba zai iya fin manzan Allah.
Ba inda muka faɗa haka. Yanzu kun ga dai a taƙaice a ƙarshe ya bayyana inda yake so ya tafi. Wancan aƙida da suke da shi cewa imamai sun fi annabawa tana nan, kuma Zakzaky ya faɗi wannan maganan kowa ya ji ta. Kuma ba wanda ya isa musallama mashi akan cewa imaman nan sun fi annabawa, babu. Domin shi Allah ya riga ya gaya mana jerin mutanen kirki tun da ya ɗauko wa shuhada wa salihin ulaika, ya kawo ulaika ma'an nabiyina, ya kawo wannan ayar da ya tattaro wa'innan masu falala. Sannan ka zo ka ce mana akwai wanda ya fi annabawa, wani ya zo ya ce Imama Ali ya fi annabawa. Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan magana da muke faɗi ba inda muka faɗa muka ce akwai wanda ya fi manzo Allah, babu. Da haka wa'innan maganganun da yake na rashin dalili ne, kuma yana nema akwai inda yake so ya sa, kuma kun ga inda ya isa. Suna so su faɗa su ce imamansu da sun fi annaba. Dama wannan yana daga cikin aƙidansu, shine imamai duk sun fi annabawa daraja. Imamai duk sun fi annabawa daraja. Ku duba yadda Allah ya kawo wato ainihin falala ma ta wanda ake mawahayi da wanda ba a mawahayi. Yake cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi izni ma yasha. Bai kamata ga mutum ba ma yayi magana da Allah subhanahu wata'ala face sai ta bayan fage. Kenan ma in za ka yi magana da Allah ma, magananka da Allah fifiko ne, kamar yadda Annabi Muhammad, Annabi Musa ya samu fifiko ta magana ya zama kalimullahi, kalimullah. Wa kallama Allah Musa taklima. Ku duba wannan maganar. Ba a nan kaɗai ya kwaɓan ba, akwai inda nake so in buga ku ji.
Nabi shine fiyayyen halitta, ya ce lakinnal ahwaq, ya ce abin da ya fiye maka Wal aslam, abin da zai fi kuɓutar da kai a addinin ka, an naqula Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama waladu Adama, sayyidu waladi Adama. Kawai mu ce annabi shugaban 'ya'yan Adam ne, wa afdal bashar, mafifici, ya fi sauran mutane, wa afdalul anbiya, ya fi sauran annabawa, aw ma sha ba zalika, ko abin da ya kama da haka, ga ittiba'an lima ja'a bihi nas, dan bin abin da nassi ya zo. Walam a'lam ila sa'ati hadhihi, ya ce har yanzu da nake ma wannan maganar ban san wani annahu ja'a anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama afdalul khalqi mutlaqa. Yace har zuwa lokacin da yake magana nan ba wani dalili da ya gani cewa wai ya tabbatar da annabi shine fiyayyen halitta gaba da ya ce ba.
Ai sai ka kawo. To inda rigimar take kenan, tunda ya ce shi bai gani ba, kai sai ka ɗauko ka ƙare mu da ilimi ka ce gashi. Ta amma haka gama surutun nan haka ka tafi, baka kawo bayani akan wannan bayanin ba. Sannan ya zo ya yi bayani akan cewa an samu bayani akan hadisi ahad, wanda ba sai na kunna sautin nasa ba, cewa al-ahad ɗin nan da aka yi magana cikin ilmul hadis wanda ya kawo, ina ji.
In ba kai tawassuli da fiyayyen halitta ba, da ba za ka yi? Sai wannan, sai me yake ce masa? Albani yake masa raddi, yake cewa wai fada anna doktora da'a annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiq. Yace Dakta yayi da'awa cewa wai annabi shine fiyayyen halitta inda Allah, a wajen Allah, alal itlaqi, a sake gaba ɗaya. Yace wa hadhihi aqidatu, ya ce wannan aqidar kace wai annabi shine fiyayyen halitta, ya ce la tathbutu indahu, ba dalili, bata tabbata a wajensa ba, illa ba za ta ba kuma yadda za ka tabbatar da ya ce ce illa bi nassin qat'i, sai inda wani nassi yankakken nassi.
To a nan gaban da ya ce illa bi nassin kadai, sai da yankakken nassi. To shine maganan dalilin da ake wato gina shari'a kai, shine ya zamanto akwai manhajin talaqqi wanda ake zuwa a karɓo shari'a ta fuskan Qur'ani da Sunna, shine a samu nassi kadai da ya nuna. In ba nassi kadai, ya zai ka tabbatar da dalili akan abin da baka da tabbaci akai, kuma ka je kiyama baka da dalili, Allah ya azabtar da kai.
Wata ayar Qur'ani ko da wani hadisi mutawatiri. Dan Allah, yanzu nan fa muka gama faɗa, suka ce Abubakar shine khalifan annabi, kuma ta tabbata shine khalifan, imamancinsa ya tabbata, amma suka ce annabi bai faɗa ba. Ko da kuka gina wannan aƙida, sai na dan an cewa
Mu ba mu ce annabi bai faɗi cewa Abubakar ba khalifansa ba ne, domin akwai al-isharat wanda ya tabbata cikin hadisai da yawa. Dama wannan gaban nake so in tattauna akai, domin shi abin da ya shafi khilafanci ba za ka haɗa shi da abin da ya shafi wato ainihin wato fifiko da aka yi maganan kan fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ana maganan shugabanci ne, kuma shugabanci da shi ko babu shi addini za a yi shi, addini zai tafi. Sannan batun maganan cewa ya ce ba mu faɗi cewa akwai nassi kaɗai ba game da abin da ya shafi khalifancin Sayyidina Abubakar, ko shakka babu wannan ƙarya ne, domin akwai al-isharatu nabi sallallahu alaihi wasallama akan ila istikhlafi Abubakar sallallahu alaihi wasallam, kan istikhlafanci kai khalifantar da Sayyidina Abubakar alaihi salatu radiyallahu anhu. Saboda haka idan kuka duba hadisin da ya zo na Abi Musa wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya, mara da Nabi sallallahu alaihi wasallam fashtadda marduhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya kuma rashin lafiyansa ya tsananta, sai ya ce far murru Ababakrin falyusalli bin nas, ku yi umarni ga Sayyidina Abubakar ya ma mutane sallah. Tun a wannan ya tabbatar da cewa alama ce wannan rashin lafiyan, kuma kowa ya tabbatar da rashin lafiya ce ta wato ainihin ban kwana, wanda wato rashin lafiya ta ajali wanda daga ita bai tashi ba, kuma a wannan rashin lafiyar ne ya umarci Sayyidina Abubakar ya ba da sallah. Yanzu idan annabi zai umarta kan sallah, ita ce mafificin ibada baki ɗaya, kuma annabi ya aminta ma Abubakar akan sallah, to a sauran abubuwa ne za ku ce bai cancanta ba, tunda annabi ya kalifantar da su akan abin da ya shafi afdalul ibadat, mafificiyan ibada ita ce sallah. Annabi ya khalifantar da Sayyidina Abubakar akan ya sallah, kuma sannan ku ce khalifantar da shi akan abin da ya shafi khalifan manzon Allah ne bai cancanta ba. To ya za hakan ya zama haka? Wanda ya aminta da kai kan abin da yake mafificin ibada, sannan ya kasa aminta da kai akan abin da bai kai shi ba.
Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a yi. Nan aka yi ma Abubakar sallallahu alaihi wasallam umarni ya sallah, ya bada sallah, wanda kuma akwai ruwayoyi da yawa cikin littafin Shi'a wanda babu lokacin kasu, wanda ya tabbatar da cewa lalle Abubakar, sayyidina Abubakar ya zama khalifa ne, da kuma wasu dalilai da yawa. Sannan ga hadisin Jubair bin Mut'im ya ce atat mar'atun nabi sallallahu alaihi wasallama fa amaraha an tarji'a ilaihi. Wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta annabi wata buƙata ya kawo ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce ta je ta dawo. Ji'tu, ya kake gani idan na dawo? Ya kake ganin idan na dawo? Walam ajiduka, kuma ban same ka ba. Ka annaha taqulul maut, kaman tana cewa in na da ban same ka ba lokacin Allah ya karɓi rayuwanka. Qala sallallahu alaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in lam tajidni fa ati Abubakar, Ababakar, idan baki same ni ba ki je ki zo ki samu sayyidina Abubakar. Domin wannan kaga hadisi ne sarihi wanda kadai ne ma, amma za kira ta kadai ne, wanda yake nuna cewa bayan sayyidina annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai zama mai jagoranta al'amura shine sayyidina Abubakar. Domin ga hadisi ya zo cewa mace ta zo tana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na zo ban same ka wa zan samu? Ta ce ki samu sai, ya ce ki samu sayyidina Abubakar. Banda wannan akwai hadisin da na Aisha da tace qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi da'i li Abubakar abaka wa akhaka hatta aktuba kitaban fa inni akhafu an yatamanna mutamannin wa yaqulu qailan ana aula wa ya aballahu wal mu'minu illa Abubakar. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rashin lafiyarsa ya ce ili ili Abubakar, ki kira min Abubakar da babanki da ƴan uwanki da ƴan uwanki, rubuta littafi, bana son wani ya burin abin sai wato ya wani ya buri ya ce shi ne ya fi cancanta, Allah kuma ya ƙi sai sayyidina Abubakar. Yanzu wannan ba za ka kira shi sarihi ba, wanda yake nassi ne sarihi wanda ya tabbatar da haka. Me kuke buƙata bayan wa'annan dalilan? Wannan kun ga dalili ne wanda ya tabbatar da kore wancan tunanin na wancan dan Shi'a. Abin da zai baka mamaki, wai shi wannan dan Shi'a da yake magana dan akan abin da ya shafi wannan hadisi, dan naji kamar yayi magana akan hadisi ahad, wanda bari mu dan ji bayanansa akai.
Annabi fiyayyen halitta, sai ka ce wai a kawo dalili kadai. Kai da dalili kadai ka ce Abubakar shine khalifa. Ya ce sai ya tabbata da dalili kuma qad'iyyu dilala, sannan ma'anarsa ta zama ƙarara ta nuna cewa annabi shine fiyayyen halitta, wace ce sannan za a karɓa. Wanda kuma aqida Albani cewa in dai hadisi guda ɗaya, hadithul ahad, dukkan malaman hadisi sun san hadithul ahad ba qat'iyyu sudur ba ne, zanniyu sudur ne, ba qat'i ba ne kamar yadda ya da da'awa ya ce.
Yanzu gashi kamar bayani akan abin da ya shafi hadisi ahad da yake magana akai. Shi hadisi ahad ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Domin yanzu ahad ɗinsa a ƙarƙashi ya ƙunshi wato ainihin ya kasu kashi uku, yana da hanyoyi kashi uku. Na farko akwai mashhurun, kuma na biyu akwai azizun, sannan na uku akwai garibun. Duka wanda mutane sun sani. Sannan wanda suka yi karatun usulu sun san wannan. Sannan akan abin da ya shafi taqsimul ahadi bi itibar wato rutuba itil akamsata aqsam, ya rubu zuwa ga wato ajiransa zuwa wato ainihin wato kashi zuwa biyar, wanda akwai sahihul li zatihi, sannan akwai wato ainihin wanda ya kawo a cikin bayanansa, wanda ya kawo bayani wanda zan kawo shi yanzu amma afuwa. Akwai sahihu li zatihi, sannan akwai sahihu li ghairihi, sannan akwai wato ainihin hasan li ghairihi, sannan akwai hasan li zatihi, sannan akwai hasan li ghairihi, wanda sai kun koma wajen malamai ku ƙara samun buɗewan bayanin da ba lokacin ba bayani ne akan ulumul hadis ba, amma na son taɓa wani bayanin. Sannan akwai ƙarƙashin sa akwai da'ifun, wanda a shi bayanin da'ifin malamai suka ce shi da'ifi ana amfani da shi ne akan ala babit targhib wa tarhib, ala babu targhib wa tarhib, wanda duka suna ƙarƙashin ahadin nan ne, wanda akwai hasan ligairi li zati, sannan akwai hasan ligairi, akwai sahihu li zati, sannan akwai sahihu ligairi, sannan akwai da'ifun a ƙarƙashin sa, wanda shi da'ifun din yana ƙarƙashin ba malamai sun ce ana iya amfani da hadisi da'ifi akan abin da ya shafi targhibun wa tarhibu.
Targhib wa tarhib. Duk da dai ya kawo bayani a dunkule, amma ban san inda yake so ya tafi ba cikin bayanan nasa. Amma a takaitan taƙaice, abin da nake so in buɗe mana a nan wajen shine wanda magana ne na ƙarshe, shine kan abin da ya shafi wato ainihin ganin cewa su suna so su ga sun kiyaye mutuncin manzon Allah ne, shi sa suke irin wa'innan surutan. To abin da zai baku mamaki, ga wannan littafin mai suna Lillahi Thumma Littarihi. Wannan littafin wani jibgegen ɗan Shi'a ne wanda ya bar Shi'a sannan ya zo rubuta wannan littafin. Wanda ya je buwa ya samu littafin a kasuwa ya karanta, zai ga tarihin bayanin da inda su suka wato ainihin daga ƙarshe aka yi ajalinsa, wanda na babban malamin na As-Said Hussein al-Musawi, wanda ya rubuta littafin Lillahi Thumma Litarikh. To idan kuka duba a nan, sai da ya kawo bayani irin cin mutuncin da 'yan Shi'a suka yi manzo Allah. Wai a nan ɗan Shi'a ne ke ƙoƙarin cewa wai ana ce ma annabi ba afdal khalqi ba ne. Su fa a matsayinsa na afdal khalqi, misali, ku duba abin da aka nakalto a cikin littafin wato ainihin wato Uyunu Akhbar Rida, wanda ya zo a cikin shafi na 113, wanda babban malaminsa Ar-Rida ya kawo ƙarƙashin wannan ayan da Allah ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka, sai ce wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Nan wannan aya da ta sauka cikin Suratul Ahzab, aya ta 30 da wato ainihin bakwai, da Allah ya ce ka tuna lokacin da kake faɗi lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah ya masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka masa ni'ima ta hanyar ‘yanta shi, shine Zaid bin Harisa. Sai ce amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka, wa taqillaha, ka ji tsoron Allah, wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Kowa ya sani cewa Zaid ya saki matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya zai aure ta saboda matsalan tabanni da aka yi a wannan lokacin. To a nan shi da ya faɗa cikin tafsirin sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qasada dara Zaid bin Harisa fi amrin aradahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi gidan Zaid bin Harisa a daidai wannan lokacin da wannan aya ta sauka, dan dai wani al'amari da yake nufi a gidan. Sai ce fara imra'atuhu Zainab tagtasilu, wai annabi sai ya je ya ga matan Zaid tana wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faqala laha, sai annabi ya ce subhanallazi khalaqaki, wai tsarki ya tabbata ga wanda ya halicce ki. Ma'ana annabi yana jin sha'awanta kenan a wannan lokaci. Yana nan cikin Uyun Akhbarir Rida. Wai daga nan ne shikenan annabi ji sha'awanta, daga nan shikenan Allah ya ce ya sake ta, zai da ya sake ta, annabi ya aura. Ka duba fa ga wannan magana aka danganta shi ga fiyayyen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku duba wannan magana. Saboda haka idan kuka duba wannan magana, za ku ga cin mutunci ne iya na ƙarshe. Annabi ya zo ya ga wata mace tsirara tana wanka, kuma ɗaya daga cikin matan bawansa wanda ya yanta, kuma ya ji sha'awanta, ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya halicce ki. Ku duba fa yadda suka yi fasarar wannan aya. Amma wannan mutumin ne zai zo ya ce wai an zo ana ce ma annabi ba afdalul khalqi ba ne. Bai duba irin wannan kashin da ke gindin su ba cikin littafansu, bai duba ba. Sannan idan kuka duba ɗaya daga cikin babban malaman su, ana ce mashi Sayyid Aliyu Garwi ne ko kuma ko Gurwi ne ko waye ne, yana daga cikin manyan malaman Shi'a. Ya faɗa ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam labudda an yadkhula farjuhu annar, ba makawa sai farjin annabi ya shiga wuta. Me fa? Li'annahu wata ba'd al-mushrikat, saboda annabi ya sadu da wasu mushrikai. Wai tunda su na Aisha da na Hafsa mushrikai ne, tunda ya sadu da su, to labudda farjin shi shiga wuta. Ma'ana annaban ba zai shiga wuta ba, amma al'auran shi Allah ya azabta da ita, tunda ya sadu da Nana Hafsa, Nana Aisha, wayannan duk mushrikai ne. Wayannan da mutanen da suke da irin wannan kazantan a tare da su, wasu ne suke irin wayannan maganganun. Saboda haka idan kuka duba nan, abin mamaki, sai da Sayyidina Ali suka ɗauko suka ɗora shi matsayin da ya fi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai da suka kawo a cikin Anwarun Ni'matun Nu'maniya na babban malamin su Ni'matullahi Aljazairi la'anatullahi alaihi, tunda maƙiyin sahabbai ne, sai ce wai Aliyu ya kawo, ya ce wato ainihin inna saduq taba tharahu yarwi annabi sallallahu alaihi wasallam ataitu thalathan, an bani ataitu salatan, an bani abubuwa guda uku, wa Aliyu mushariki fiha, Aliyu ne musharaka da ni a cikin ta. Sai ce wadiya Aliyun thalathatun walam thalatha walam ushariku fiha, an bani abu uku, Aliyu yana tare da ni cikin abubuwa guda uku. Sannan an ba mu Aliyu abubuwa guda uku, walam ushariku fiha, ni kuma bai musharaka da shi a cikin sa ba. Faqila ya Rasulullah, sai aka ce ya manzon Allah, wa ma thalathu allati sharakaka Aliyu?
Wani abubuwa ne guda uku wanda Aliyu ya musharaka da kai a ciki? Sai ya ce lawa'ul hamdulillah wa Aliyu hamiluhu. Wannan tutar godiya nawa ne, amma Aliyu shi ke riƙe da ita. Wal kautsar li wa Aliyu saqihu. Wato kuma wato ainihin ruwan alkausara nawa ne, amma Aliyu shi ke shayar da ita. Wal jannatu wan nar li wa Aliyu qasimuha. Wuta da aljanna nawa ne, sannan Aliyu shi zai raba ma mutane wuta da aljanna ranar kiyama. Kun ji abubuwa uku da Aliyu ya musharaka da Annabi ko? Sai suka faɗa suka ce wa amma salasatul lati utiya wa lam ushariku fiya, amma guda ukun da aka ba ma Aliyu ni kuma ba ni a cikin ta, fa innahu utiya shaja'a wa lam uti mithlahu. An ba ma Aliyu radiyallahu anhu ƙarfi, kuma ni ba a bani ƙarfi ba. Sai nan Annabi sallallahu alaihi wasallam rago ne, shi kuma Sayyidi Ali jarimi ne, dan haka shi Sayyidi Ali ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi, kuma shi Annabi ba ba shi ƙarfi. Ku duba haku wannan magana. Sai ya ce wa utiya Fatima az-Zahra zauja wa lam uti mithlaha. An ba ma Sayyidina Aliyu mata, ita ce Nana Fatima, kuma Allah bai bani mata ba irinta. Ku duba haku ga wannan magana. Sannan udiya waladai, kuma babban malamin nasa shi ya faɗa, kuma sun yarda da wannan malamin, kuma yana daga cikin malaman da suke kamba shi ne Batullahi Aljazairi. Wannan yana daga cikin bayanan, ba na so tsawaita lokaci, na jima da yawa. A nan zan tsaya, sai kuma in wani abin ya taso. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi ne da ku baki da abin da kuskure Allah ya ba mu, Allah ya yafe wani da ku baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.